Ko kuma personal attack, ku da kuke riƙe da shanan ku kuma da su kuma ka wannan tsohuwar magana ne. Ko kuma yan Izala su ce, a wai ku da kuke bisa malaman ku a masallaci, mu kan tunda arna ne a wurin ku yan Wahabiya, ai ba ai wa arne wa'azi a ce yayi bid'a ko yayi kuskure. Yadda in Kirista ya binne fadansa a coci ba za ku masa wa'azi ku ce ya aikata abu mara kyau ba. Don Allah, tunda mu ma arna ne irin su, ba sai kun ci mun binne shanan mu a masallaci ba. Shi arne ai bai gyaruwa ta haka. A fara musuluntar da shi tukunna. An wa mana faɗa wai don me muka yi shirka muka binne shi ba, tunda da mu sunan mu arna. Yanzu ai ta mana wa'azi har sai mun musulunta tukun. Ba ta binne shi ne a masallaci ake ba, ta mu musulunta ake. Yadda ƴan uwan, yadda sauran arnan, yadda ƴan Buda da masu bautan shanu ba a musu wa'azi don me suka kona gawansu, ko an ta musu? To sai mu ne arnan gata wanda za a ce a mu sai a mana wa'azi a ce ga abin da an yi fa yadda mu arna ne wa, amma duk abin da muka yi sai an yi wa'azi kuma kai an kira wa'azi na ƙasa kai. Tun da farkon mutane kafirai ne, ƙoƙari za ku yi mu musulunta tukun, ku kuma ba mu kalmar shahada da za mu biya. Ka gani? Ai da an yanke hukunci mutum ba musulmi ba ne, ba a cewa ya aikata haramu, ya aikata bid'a. Ina ban kafiri da bid'a? Arne ne kuma dan bid'a. An taba haka? Akwai arne dan sunna ne? Su matsalan su daga mushrikai ne yan bid'a. Akwai mushriki dan sunna kenan. Ka duba mun karatun nan. Ai dan je mushriki ba magana dan bid'a dan sunna. Sai a bar mu da shirkan mu, a yi ta ƙoƙari mu karɓi kalmar shahada tukunna. Kalmar shahada ita ce abincin mu, abin shan mu, ita muke biya safe da yamma, ita ta mai da mu zakirai, ita ta mai da mu yan zikiri. Amma kuma an taɓa ga arna zakirai, ga muwahhidai da ba sa zikiri, ba ruwansu da kalmar zikiri. Ai wannan ya isa abin mamaki a ƙarshen zamani. To da Allah da Annabi a samu al'umma lafiya, a zauna lafiya, a cire culture na zage-zage. Yau da kana kunna social media kaga matashi ya kura ashar, wallahi ba Bayarbe ba ne, ba Inyamuri ba ne, ba Igala ba ne, ba Idoma ba ne, ba Ibira ba ne, ba Tibi ba ne, ba Bakatafe ba ne, Bahaushe ne ko Bafulatani. Kuma da sunan addini a shararancin ma ya fi yawa kan bai. Hatta 'yan ƙwallon ƙafa, fans na Barcelona da na Real Madrid da na wane ne Manchester United da 'yan Manchester City da 'yan wayewa, ba ka ji suna a shari'an da ake nan ba. In kana so ka ji zage-zage ka ƙoshi, ka kunna wa'azozi na Hausa, na wanda ake da Hausa sosai, za ka ji zagi iya sarranka da ashariya irin na abin da sunan ne, da sunan wa'azi, da sunan ud'u ila rabbika bil hikmati. Su fassarar hikima wurin su kenan ashar. Wal mau'izatil hasana, kunduma ashar yayi yawa shine wal mau'izatil hasana. Wajadilun billati hiya aswa, ba hiya ahsan ba, wanda yafi muni haka suka ɗauka. To ina za mu je da wannan al'umma? Me muke biya wa 'ya'yanmu ƙanana in sun tashi? Wannan shine culture, shine civilization ɗinmu, shine identity ɗinmu. Kowa ya san mu, ya san mu da wannan zage-zage. Yayi al'umma ta zama banda la'anan juna ba abin da ta iya. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'dan. Irin wannan fa ma'awakum nar Allah yake cewa. A'azana Allahu min al-la'ni wan nar. Allah ya kiyaye, Allah ya gyara mana, Allah ya sa kunnuwa su ji wata iya uznun wa'iya. Allah ya sa bilat Allah tazkiratan wata iya uznun wa'iya. Allah ya sa kunnuwa masu fahimta su fahimta. Ba mu da niyyar mu ba koya mana zagi ba, ba koya mana cin mutuncin kowa ba, ba koya mana ba. Abinda aka koya mana shine mu muna kishin ƴan uwanmu na kowane ɓangare na al'umma, na kowane ɓangare, cewa wanda ya fahimta fahimta, wanda bai fahimta ba, don Allah dai banda zagi, banda ashar, banda cin mutunci. Ya yi ta promoting nasa makarantar har inda gaske ne Allah zai taimake shi, amma kar ya ɗura zagi. Kamar yadda na faɗa, har 'yan kasuwan nan ba sa zagin juna wajen a sayi nasu kayan. Na ba da misali da Dangote da BUA, wataƙila saboda su aka fi sani. Na ce ba da za dan Dangote Group of Company za su yi promoting product ɗinsu, su yi ta sukan na BUA. Jama'a, in kun sayi na BUA kaza da it's unethical, ya saba ethics na kasuwanci. Ko BUA shi ya zagi na Dangote, ba su yi ba. Amma malamai kuma yanzu don kar ka je wancan masallacin ka zo na, sai na ta zagin wancan sannan don ka bari ka zo na, ko sai na tsage don ya zama ba wanda riƙe mai kyau, sai duk al'umma su tare mu. Ni ina za mu je da irin wannan simple ethics na 'yan kasuwa ma, na masu shaguna, amma malama addini ba su da shi.
Na zamantakewa mai mutunci, na girmama juna. Da Allah mu gyara. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Kuma an daddatsa al'ummar, an mai da ita kowane ɓangare. To wannan din hadarinsa ya isa. In ba dawa muka yi muka haɗe ba, tunda akwai wanda yake ganin mu gaba ɗaya a matsayin target wanda zai kai wa hari. Gaba ɗayan mu, yadda muka tsana juna nan, shi ya fi haka tsanan mu. Yadda Allah ke ga arna a lahira, yunaduna la maktullahi akbar min maktikum anfusakum yastudana ila al-iman fatakum. Ku sani duk yadda kuke juna, to Allah ya fi haka kin ku. Ana ji? To wannan irin masifa ne. Sai akwai annabi suka fi kin mu gaba ɗaya akan yadda mu muka ƙi juna. Kuma mu target ne a wurin su, ko ba su bar kowa ba in sun zo. Amma muna jiran sai sun gama da mu ne. Mun taɓa taro da irin wannan bangarori na shugabanci na ƙungiyar musulunci. Nake musu, yanzu da za a ji a ce Sudan, da Allah ku daina kashe juna, ku dawo irin na musulmi arewacin Najeriya, ku koma ashar, zage-zage kawai ba kisa. Ka san su yanzu ba sa zagi, masu kisa ba sa zagi, dan sun wuce wurin zagi sun kai ga kisa kan sun girmi zagi. Sai a ce Allah yanzu Allah muku wata rahama, ana su ku dawo baya, ku dawo ku koma zage-zage ne. Wallahi ko zagin ba za su yi ba, dan su sun ga yaƙi, sun ga bai da kyau, sun ga kisa, sun san bai kyau. Ta ba mu me sun muka tunda muka ga wannan barna, as-sa'id man wa'iza bi ghairihi, tunda muka ga halin da suke ciki, ba sai mu yo baya ba, a daina zage-zagen nan, kar a gargara a je ga kisa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali, yasa ƴan uwa musulmi duk su fahimta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim ala alihi wa sahbihi wa sallam.